Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda maman Asma'u da take angon Dosa ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda idanuwan shi akan Intisar tamkar mijin da ya kama matar shi da kwarto. Najib ya zauna jikin Hidayar shi cikin kwanciyar hankali, ya dibi anti cikin basira ya ce mata, "Dibe su anti." Cikin mamakin antin ta dubi Faisal, kana ta mai da dubanta ga Intisar, ya ce mata, "Anti, me kika fuskanta ne?" Ta ce dukkaninsu suna cikin yanayi ɗaya. Ya kuma ce mata, "Anti, baki tuno can baya ba?" Cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya biki jakar Hidaya da kafarsa ya ce, "In gajarce dogon labari, na fahimci daga Faisal har Intisar suna son junansu ne tun da daɗewa. Duk wani da ya san ƙuruciyarsu zai gane hakan, sai dai idan ba shi da lura. Na daɗe da sanin Intisar kishin Faisal take yi, har zazzaɓi sai da na yi da na kwana 7 saboda tsananin mamaki. Intisar na cikin damuwar yaya za ta bar Faisal akan Al'amin, ko da ta so Al'amin, ta so shi ne a rashin Faisal, ta so shi ne domin ya mallaki wasu ingantattun halaye, ta so shi ne akan wasu abubuwa irin na Faisal ɗin da take ganin kaman ɗaya, kaman murya, taku da sauransu." Yayin da Faisal ke jin haushin jinkirin shi na ƙin fara furta cewa, a fusace Faisal ya katse shi, "Dakata don Allah malam, abin naka ya koma sharri kuma. Saboda Allah, yaushe na taɓa ce maka ina son Intisar irin son da kake nufi? Yaushe ka zama haka ne? Zuciyar wa ka shiga a tsakaninmu har ka gano hakan ne?" Najib ya dube shi a lalace ya ce mishi, "To canza wa junan da kuka yi na menene?" Kamin ya rufe bakinsa kawai sai suka ji Faisal ya ce, "Hidaya, za ki iya aure na?" Hidaya ta ɗago a razane, ta girgiza kai da ƙarfi ta ce masa, "A'a, wallahi babu ruwana, ni ina da wanda nake so, kada ka ƙara sani a cikin maganar ku." Yadda ta faɗa da sauri da gigita sai da ta ba Najib wani irin dariya, ya kuma ji nadamar abin da ya jangolo, ga abin na shirin juyewa a kansa. Shi ko Faisal wani dogon tsaki ya ja da baya ya juya ya fita har yana tuntuɓe da dokin ƙofa. Hunaina ta sunkuyar da kai cikin alhinin wannan cikurkuɗaɗɗen al'amarin. Anti ta dubi Najib ta miƙe tsaye ta ce masa, "Ni dai ina ganin Saratu ki sassauta wa ranki hakan nan. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi zama alkhairi gaba ɗaya. In ban da Najib babu wanda ya ce amin." Ta fita ta ja musu ƙofa yayin da Najib ya ci gaba da yi mata nasiha mai sanyaya rai. Ya ƙara da cewa, "Idan da ni ce ke Saratu, babu kuma wani abin da zai sake sa ni baƙin ciki. Kamar yau ne nake gaya miki cikin wasiƙata sanda aka yi mana katanga da ke cewa ni na tabbata wani babban al'amari ne zai faru da ke a nan gaba, kuma haƙiƙa ke ɗin wata ce a cikinmu. Gashi a yau kin zamo madubi kuma tsirrai mai juya zuciyoyin 'ya'yan Hajiya Nafi, sai inda kika gara su. Duba ki gani ma shaƙiƙiyarki bata bar ni ba. Kun zamo mana ɓarin jiki, bango abin jinginar mu ji sanyi, sai yadda kuka yi da mu. Dan a yau Hidaya ta ce ba ta suna, ina jin haukacewa ne kawai ba zan yi ba. To haka daga yaya Aminu har Faisal na tabbata babu mai tsira daga takobin ƙaunar ku, duk da na san Al'amin bai san Faisal yana son ki ba, da duk matsalan mata warware. Duk da wannan abin bai yi kamari yadda kika ɗauke shi ba. Don Allah ki mai da walwalarki, ki buɗe sabon shafin rayuwar farin ciki da 'yanci tamkar kowa. Ina ƙara gaya miki, ba fa mai yi miki dole kan abin da ba kya so." Ta sa gefen ɗan kwalinta ta share idanta tas. Eh, Gaskiya Najib ya faɗa, yanzu ne ya dace ta buɗe wa kanta sabuwar rayuwa mai 'yanci tamkar sauran 'ya'yan gata, ciki kuwa har da neman 'yancin kanta na rama abin da mahaifiyarsu ta shekara tana yi mata. Wasa farin girki. Tun kowa na tsammanin Intisar wasa take maganar rashin amincewarta kan aurenta da Al'amin, har suka tabbatar da gaske take yi. Duk wasu hanyoyin sadarwa tsakaninsu ta toshe, ba ta ɗaukar wayar shi. Hakan nan in zai wuni cikin gidan nan ba za ta bari ya ganta ba, ko dai ta kulle kanta a banɗaki ko ta shige cikin suto har ya gaji ya tafi. Haka anti ta ce babu ruwanta, ta tsame hannunta a al'amarin, duk abin da Intisar ɗin ta zaɓar wa rayuwanta to daidai ne. Al'amin dai ya biya su kurkuce, ya rasa inda zai tsoma ransa, ba shi gaban daɗi ba shi gaban anti. Wurin Hajiya Hadiza kaɗai yake samun sanyi, to ita ma ɗin mijinta daga baya ya gargaɗe ta tafi ta harkar su, tun da tare ta gansu ba ta da wani ƙarfi in dai akan Intisar ne. Su Hidaya kan baƙin cikin da suke ji kan yayarsu da hukuncinta har kuka suke yi, tausayin Al'amin kaɗai ya ishe su, duk ya rame. Ga wata ƙasumba da babu gaira babu dalili ta cika kyakkyawan fuskarsa, duk son gayu da kwalisa irin na Al'amin Bello a yanzu duk ya kau, babu komai a gabansa sai Intisar ɗin da ke neman kubce masa ƙarfi da yaji, yana ji yana gani. Babban abin da ke damunsa shine wani ƙaton abu ne yake tokare shi a ƙahon zuci idan ya tuna wai Halimar shi ce ke gudunsa sabida hajiyarsa. Ya yi da na sanin kasancewarsa Al'amin ɗan Hajiya Nafi ba tun yau ba, a yau ma yana ƙarawa. Ya kuma tabbatar wannan taban da ta yaɓa musu har abada ba zai gogo a zuciyar yarinyar ba. Ya yi ban haƙuri, ya yi ban baki, ya yi lallashi duk a banza. Yo ina ya ganta ma, ta haramta masa ganin kyakkyawan fuskarta da ke sa shi nutsuwa, balle ɗan murmushin da ke gigita shi, duk sun zama tarihi na wani zamani can da ya shuɗe, zamanin da yake ganin ba zamanin da ya samu gata cikinsa kamar sa, wato zamanin rayuwarta a kicin. Yakan zauna ya yi tunani iya ƙoƙarinsa, ya rasa mafita cikin al'amarinsa, ƙarewa ma bai san me take nufi da shi ba, tana son sa ko ko ta daina son sa. Kai ba shi kaɗai ba, babu wanda ya san nufin da ke ƙunshe cikin zuciyarta a gidan nan. Cikin wannan halin ne Faisal ya samu daɗi ya gaya masa taransifan da ya daɗe yana nema zuwa NNPC na garin Lagos ya fito. Dadi ya nemi dalilinsa na yin taransifan, ya ce hakan nan kawai yake son yanayi irin na garin Lagos. Ya kuma daɗe da burin aiki a nan, to sai ga yadda al'amarin ya kasance, wato samun aikin da ya yi da wurwuri a nan Abuja. Dadi ya ce ya je, Allah ya sanya albarka, amma ya yi ƙoƙarin zuwa ya ga lafiyar gida duk ƙarshen sati ko bayan sati bibbiyu, ba kuma tare da ya ƙara bi ta kan kowa ba, ya yi tafiyarsa inda ya rungumi aikinsa cike da ƙarfin zuciyarsa. Yau kam Al'amin ya ƙudurce bai barin gidan nan sai ya ga Intisar, ko da hakan na nufin ya kwana a gidan ne. Yana ta zarya a falon anti zuwa sasan daɗi har dare ba ta ba lamarinta. Shi kam duk ya fi ɗaura laifin komai akan anti, don a tsammaninsa da sanin anti Intisar ke yi masa duk abin da take yi. Bai sani ba anti ta fi shi takaicin abin da Intisar ɗin ke yi a kansa, don dai ba ta san matsa mata ne. Ta tabbata ita yarinya ce, amma mai sahihin tunani da hangen nesa. Tabbas tana da ƙwaƙƙwaran hujjanta na yin hakan. Ita kaɗai ta san azabar da ta kwankwaɗa a hannun hajiyarsa, sai dai tana matuƙar tausayin Al'amin har hawaye take masa kamar su Hidaya, amma a bayan idansa. Ƙarfe 1:30 na silisin dare ta fito daga maɓoyarta, wato cikin suto. Ta san dai duk nacinsa zuwa yanzu ya haƙura ya tafi. To amma me, ta zauna gefen gado kenan ya murɗo ƙofan ya shigo. Ba ƙaramar razana ta yi ba, amma sai ta cije te kamar bata gan shi ba. Ta ci gaba da ƙoƙarin gyara wajen da za ta kwanta. Hakika zuciyarta ta girgiza da ganin muguwar ramar da ya yi fiye da san da ya kwanta ciwo, ga sumar da ya cika kyakkyawan fuskarsa kamar ba Al'amin ɗin da ta sani ba, mai tsananin kwarjini, gayu da kwalisa, ilhama da cikar zati. Fuskar shi babu annuri sam, kamar yadda zuciyarsa ke wani irin zazzafin bugu da sauri-sauri. Ya dube ta da idanuwansa cikin fiddare da al'amarinta, ya ƙarisa har gaban madubi, ya ja kujera ya zauna yana fuskantar ta. Cikin raunanniyar muryan da bata taɓa ji daga gare shi ba, ya ce da ita, Intisar. Ta ɗago ta dube shi, amma ta kasa magana saboda zuciyarta da take neman bayar da ita. Ji take yi kamar ta ruga ta rungume shi, ta yi kukanta mai isarta, ta gaya mishi ta yi kewarsa ita ma fiye da yadda ƙwaƙwalwa za ta iya fassarawa, kuma fiye da yadda tunani zai iya kintatawa. Ta ji ta a raunane duk kuwa da tarin iyayen da suka zagaye ta a yanzu. Ta fi jinta a mai cikakken gata a san da suke tare a kicin fiye da yanzu da take tare da daɗi da mamarta. Ta azabtu da rashin ganinsa fiye da yadda shi yake tunani. Ya dube ta ya gani ta fi shi ramewa da lalacewa, ta fi shi ciwon zuciya, illa ita mai iya juya zuciyanta ne ba kamar shi da zuciyar ne take juya shi ba. Ta fi shi jin ciwon abin da take masa da hukuncin da ta yanke musu, kuma ta fi shi azabtuwa daga hukuncin, ta fi shi tunanin yaya rayuwarta za ta ƙarasa ba tare da shi ba. Ya fiye mata duk wannan gayyar dangin da suka zagaye ta. To amma wannan alkawari ne, alkawari ne tsakaninta da zuciyarta da Ubangijin da ya halicce ta. Ta yaya ba zai gane ba ya taimaka mata wajen cikar alkawarinta da burinta da ta daɗe tana ciwo zuciyarta? Shashshekar kukan Al'amin ne ya katse ta da ɗigar zazzafan hawayen shi bisa tafin ƙafarta. Dubawar nan da za ta yi sai ta ga Al'amin ne durƙushe a gabanta, ya ma rasa kalmar da zai yi amfani da ita wajen rarrashinta da nuna mata muhimmancinta a gare shi. Me zai gaya mata? Ta yarda ba zai iya jinyar zuciyar nan ba. Me zai gaya mata? Ta san ya manta komai, ya manta kowa, ya manta ko shi wane ne saboda rashin soyayyarta. To ita ma kukan take yi mai tsuma zuciya. An rasa wanda zai rarrashi wani a tsakaninsu. Ta ga dai idan ta biye masa za su kwana ne a hakan, wanda ita ba ta fatan haka. Ita kaɗai ta san yaƙin da take da zuciyarta a duk sanda take tare da Al'amin, balle a irin wannan halin da zuciyoyinsu ke gab da narkewa saboda azababban son da faɗa ma ɓata baki ne. Ta sauka daga gadon ita ma ta yi tsugune bisa kan kafet a gabansa tamkar yadda ya yi, don tana ganin wannan ba girman shi ba ne ya durƙusa a gabanta. Cikin muryar kuka da nadama ta ce masa, "Ni dama cewa na yi sai idan har hajiyarka ta roƙe ni gafarar abin da ta min, ta kuma furta amincewa da ni a matsayin matarka, sannan ne zan yar." Ya ɗago a hankali ya dube ta, ya yi tsai da ransa yana nazarin zancenta, tamkar kuma wanda aka yi wa allurar kuzari, kuma sai ya miƙe tsaye ya zauna a gefenta ya ce mata, "Har ga Allah Saratu, wannan shine uzurinki?" Ta kaɗa kai tana haɗiyar zuciya, ya murmushi ya ce mata, "Intisar, idan na kawo hajiya na gabanki da daɗi da anti, ta nemi gafararki, ta kuma ce ta amince mu yi aure, shi kenan?" Ta ƙara kaɗa kai da sauri, ya sake yin murmushi ya miƙe, jikinsa babu inda baya rawa ya ce mata, "Kin ɗauki alkawari ko?" Ya so ja da baya-baya har ya tadda ƙofar fita, idan shi na kanta yana mata murmushin da har abada ba zai gushe daga zuciyarta ba. Cikin ƙarfin hali ita ma ta mayar masa, sai kuma duk suka ƙyalƙyale da dariya ga hawaye sosai a fuskar kowannensu. Ya ɗaga hannun shi ya sumbata, kana ya huro mata iskar. Da haka ya bar ɗakin gudu-gudu sauri-sauri zuwa inda ya adana motarsa. Akan idan daɗi da ke kallon shi ta taga ya ja motar ya bar gidan. Dadi da Anti Saratu suka yi ajiyar zuciya a tare, duk kawaici irin nasa a yau ya yanke shawarar dosan Intisar a washe gari don jin inda ta sa gaba. Abin ya isa haka. Washe gari ta je gaida daɗin da safe kamar yadda ta saba a babban falon shi yana rigingine cikin kujera da 'yar ƙaramin rediyon shi inda yake sauraron Voice of America. Shigowar ta yasa ya kashe rediyon ma kwata-kwata ya ba ta hankalin shi yana murmushi tun kafin ma ta zauna ya ce mata, "Saratu, gobe fa in Allah ya kai mu tare da su Hunaini za ku tashi. Daga Koriya za su raka ki makaranta don duk wasu shirye-shiryen komawar take. Ban san da Al'amin ya yi su ba, dama abin da ya sa aka ɗaga tasa tafiyar kenan, ni ma ban sani ba sai jiya yake gaya min, sai dai kuma na ga alamar ba kya son sakin jiki da Hajiya Hadiza ne. Me yasa?" Te shiru, ya yi zaton bata ji ba ne, sai ya sake maimaita tambayar da ya mata. Ta ɗan kaɗa kafaɗinta alamun zancen bai dame ta ba ta ce masa, "Babu komai." Ya ce, "Ba komai na nufin komai, duk inda kika ji an ce ba komai to a nan komai ɗin take."
Ta ce masa, to Daddy, ita ma ba ta kula na ai sai 'ya'yanta su Hunaina, to ni ma ba sai in zauna inda na fi wayo ba? Ya girgiza kai cikin murmushi ya ce, a'a, ba za ki zauna inda kika fi wayo kaɗai ba, uwa uwa ce, matsayinta ya wuce duk yadda kike tsammani, ko ita bata kula ki ba, tilas ne, wajibi ne ke ki kula ta, ki dinga nuna mata ƙauna. Kar ki manta fa, Hadiza Bafulatana usuli ce, don haka fillako take yi miki. Wannan kunya ne na ɗan fara a tattare da ita, ga kuma rashin shakuwar ku, wanda wannan sai a hankali, ke za ki taimaka ku shaƙu. Idan ba kya kusantanta yanzu ba za ku taɓa sabawa da juna ba, tunda yake ke mace ce, gidan auren ki zaki cikin ɗan lokaci, ki daure ki yi hutun ƙarshen wannan shekarar a tare da su, don babu mamaki kamin ku dawo an ɗaura auren ku ku duka. Ta cire kai a hanzarce tana yi mai duban mamaki, kana ta yi saurin sadda kanta ƙasa cikin siyasa irin tasu ta manya, ya ce mata, wai yaya ne ke da mutumin naki ne, me kuke ciki ne? Na gan shi yana ta mana zarya kamar marayan da ya rasa uwa, me kuka yanke ne? Suna jiffa ku suke jira don tuni sun gabatar da bukatansu, suna son a sa musu rana da wuri. Ya yi shiru yana nazarin irin karɓar da tewa zancen nasa. Ta lamo da wuyanta a masangalin kujera, abin tausayi idan ta ya kawo raurau cike da nadamar hukuncin da ta yanke akan Al'amin, wanda ta san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Ta yi ƙoƙarin mai da hawayenta don ba ta san daɗin ya gani. To amma me? Shi daɗin duk tsawon lokacin idanunsa a kanta yake, tsoron shi Allah, tsoron shi kada Intisar ta ce ba ta son Al'amin. Da ina zai sa kan shi da rigimar Al'amin yadda jiya ya sa shi a gaba da magiyar a ɗaura musu aure ko da ta ce ba ta san shi, abin da shi kuma ba zai taɓa iyawa ba, wato danne mata haƙƙi don farin cikin nashi. To amma shi kanshi yakan so kasancewar al'amarin ba don komai ba sai don ci gaban zumuncin ɓangarorin duka guda biyu. Hakan nan zuri'ar shi kaɗai ya taɓa yi wa sha'awar auren kamilar mace irin Intisar, balle gudan jininsa Aminu. Kwata-kwata tarbiyyar Ihsan bai mishi ba ne tun haɗuwarsa na farko, hakan nan banda mutuncin Dr. Argungun da yake gani, datin zagin da mahaifiyar Ihsan ɗin ta je ta mishi har ofishinsa kan wai Al'amin ya ci mutuncin addininta don kawai ta ba shi shawara kan zaman shi da Ihsan, gaba ɗaya suka sire mishi. Haka shigowar da Ihsan ke yi rungume da Al'amin har cikin ɗakinsa, abin na damunsa ƙwarai, don dai ba yadda zai yi ne. Cikin murya mai sanyi ya ce mata, Saratu, ki gaya min saboda Allah, ba kya son Al'amin ne? Ta shiga girgiza kai da sauri, alamun ba haka ba ne, hawaye suka so mu biyo kumatunta. Tsohon Birgediya Bello Makarfi ya miƙe zaune daga kishin gidan da ya yi, ya ɗaura hannuwan shi na dama a kanta ya ce, wannan hawayen da kike kwarararwa a kullum yana damuna, sai in ga ni ban kai ga taka rawar uba har yau a gare ki ba, bayan ukubar da na sanya ki cikin gidana har yanzu na kasa share miki hawaye a shekarun farin cikinki, na kasa tsayawa in gina miki rayuwa ta ƙwarai tamkar yadda na gina na 'ya'yana, na zalunce ki, na bautar da ke, ban baki kwakwaran ilimi ba har yau, ban i da sada zaɓa miki miji na gari a girman ki ba. Idan ba kya san Al'amin, kada ki ji nauyi na, ki kawo kowaye, ni kuma zan share miki hawaye ne, in har ya cancanci ya amshe ki daga hannuna zan bashi. Ki bar la'akari da kasancewar Al'amin ɗa a gare ni ne, ni duk ɗaya kuke a gurina, sai ma in ce kin fishi, domin ke ya ce da ban taɓa ganin mai biyayya da son iyayenta tamkar ke ba. Na rantse a cikin ‘ya'yana da na haifa baki ɗaya babu wanda ya ji ƙaina yake kuma ƙauna ta tamkar ki. Don haka don baki so Al'amin ba baya nufin ba kya son daɗin Al'amin, illa shi Aminin ne ba kya so saboda wani aibinsa ko wani kuskure da ya aikata miki kika kasa yafe masa. Kar ki damu, Allah shine mai yin komai, mai yin komai daga ƙudura da iradar Ubangiji kuma bisa nufi da yardansa. Magana ta ƙarshe shine ina bayanki akan ƙudurinki na cewa sai Aminu ya kawo mahaifiyar shi nan a gabana ta nemi afuwarki bisa ɗimbin azabobin da ta gana miki, wanda ko Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani, idan kuma har baki yafe mata ba, ai Allah ba ma zai taɓa yafe mata ba. Ta kuma furta da bakinta cewa ta amince ki zamo mata a gare shi, wannan tunani ne mai kyau. Ni kuma alkawari ɗaya nake so ki min shine daga yau ba za ki sake zub da hawayen nan naki haka kawai Ba da ƙwaƙƙwaran dalili ba muddin ko ina raye. Ta sa hannunta duka biyu tana sharewa ta ce masa, na daina Daddy, kuma in har hakan ta faru ni kuma na amince da auren Al'amin ko da a gobe ne, ku yi duk abin da kuke ganin ya dace a gare ni. Ya ce da ita, Ubangiji Allah ya yi miki albarka Saratu, ya zama jagoranki a rayuwa, ya baki aljanna mafificiya sakamakon biyayyen nan da kike yi min a gidan duniya. Kada Allah ya nuna min ranar da Aminu zai tozarta ni a idanki. Ta sunkuyar da kanta cike da kunya, a ranta ko cewa take yi, ai ko Aminu kullum zai dinga yankan tsokar jikinta ne yana miya, za ta daure ba tare da ta gaya wa daɗin ba. Sai ya ce mata, abin da nake so da ke a ƙarshe shine kin ji abin da na ce da ke, ki bi mahaifiyarki su raka ki makaranta, ki mai da hankalinki akan abin da ya kai ki. Mu ma insha Allahu za mu rinka zuwa duba ku akai-akai. In kun samu hutu ki zauna a tare da su har mu ji abin da Al'amin da mamarsa suke ciki. Da dai za a haɗa auren ku da na su Najib ne, amma ina ga yanzu za a fara yin nasin har sai ta zo tukuna Hajiya Nafin, kuma ki saki jikinki da 'yan uwanki dan Allah. Cike da murmushi ta ce, insha Allahu zan iya yin komai domin kai dadina. Ya ce da ita, to Allah ya yi miki albarka. To jama'a masu sauraron mu, kun dai ji yadda labari ke ta tafiya. Bari mu gani wa zai ci nasara, Al'amin ko Faisal ko wani ne can daban da bamu san shi ba. Sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai wacce ta aiko mana da littafin Maman Asma'u da take Angon Dosa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗauka min shirin a faifai Ahmad Alhassan Ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.